Yawa, ka mini tambaya akan ra'ayina game da hasashe da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna ya yi kan shi ya kawo Tinubu kuma shi ya taimaka ma Uba Sani ya ɗora shi ya zama gwamna. To, zan yi magana akan wannan abu wanda ba wai sai kana so na ko baka so na, amma ina son ka zauna ka saurari magana da zan faɗi, daga nan kana iya yanke hukuncinka. Mu fara da zaɓen Tinubu a jihar Kaduna. Duk wani wanda ya fito daga jihar Kaduna zai ce maka, har da shi tsohon gwamnan, zai ce maka wai ya taimaki Tinubu a jihar Kaduna a zaɓen da aka yi na 2023. A wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma zan nuna maka. Na farko dai, shi wannan tsohon gwamna ya yi shekara 8 yana gwamna. To, ya kamata a ce a mutumin da ya daɗe haka yana mulki, a gani akan sakamakon zaɓe da zai fito. Menene sakamakon zaɓen da aka yi a jihar Kaduna? A zaɓen da aka yi, Atiku shi ya lashe zaɓen jihar Kaduna. Ya samu ƙuri'u 554,360. Bola Tinubu ya zo na biyu, ya sami ƙuri'u 399,000 da kuma ko 200 ne da 94. To, sai Peter Obi wanda ya samu ƙuri'u kamar 200,000 da wasu 'yan kai. To, kaga da shi tsohon gwamnan da jam'iyyar APC ba su iya sa Tinubu ya ci zaɓe a 2023 ba a jihar Kaduna. Kuma wani abu da kila 'yan jihar Kaduna wanda ba 'yan jihar Kano ba su sani ba, a zaɓen 2023 APC ta faɗi zaɓen dukkan sanatocin guda uku, PDP ta cinye su. A kuma zaɓen 'yan majalisar wakilai, muna da kujeru kamar guda 14 a jihar Kaduna. Jam'iyyar PDP ita ci wurin guda tara, ta Peter Obi Labour suka ci biyu, APC ta ci guda uku. To, saboda haka ta ina ne wani zai iya ce maka wai shi ya taimaka ma Tinubu ya ci zaɓe, bayan jihar kama ita kanta ma ka kasa kawo ma Tinubu a wannan lokacin nan? Ina so mu duba irin wannan abu. Bayan haka sai magana da aka yi na kan Uba Sani. To, duk wanda yake jihar Kaduna ya san abin da ya faru. Shi ɗan takarar jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Isa Ashiru, ya samu ƙuri'u 719,000. Shi kuma Uba Sani ya samu ƙuri'u 730,000, kamar ya fi Isa Ashiru da ƙuri'u 10,000 ko 11,000 kenan. Amma kamun wannan lokaci me ya faru? Shi wannan tsohon gwamnan da yake bi yana ce ya ɗora Uba Sani, a lokuta da yawa a wannan fuskan ya ce jama'a su zaɓi Uba Sani, a wani fuska kuma ya ce musu shi Uba Sanin nan zai yi musu rashin mutuncin da shi bai musu ba. Shin mutumin da kake so, kake da niyya, kake fata ya hau kan wannan kujera, ka yi baki biyu irin wannan? Sannan akwai mutane da yawa da suka ji ta irin nasu maganganu yana gaya ma mutane cewa ai uban ba son shi yake ba. Sannan kada fa mu manta, ya za a yi ka ce kana da ɗan takara, kana so ka mai da shi, ka ɗora shi ya ci gwamna, sannan ya kasance abubuwa da kake yi na koran ma'aikata, na rushe gidajen mutane, na cima mutane mutunci a wannan lokaci baka daina ba.
Kuma wai shi kake so ka ɗora akan wannan gwamnati. Sannan kuma idan ban dan bana cikinsu, amma ni na ji labarai daban-daban cewa zaɓen da aka yi, shi Uba Sani shi ya amfani da kuɗinsa ya hau kan wannan kujera, duk da matsaloli da suka dinga fuskanta a cikin jama'a. Sannan kar mu ɓata ma kanmu lokaci. Menene bambancin ƙuri'u tsakanin shi Isa Ashiru da Uba Sani? Bambancin 10,000 ne, 11,000. Su waye ya taimaka a Igabi Local Government? Ita ta ba da ƙuri'un da yawa. Su ba suka yi wani ɗan majalisar Igabi, su suka yi wannan ƙoƙari a daidai wannan lokaci. Ba kuma mutane sun zaɓi Uba saboda Nasiru ba ne, amma Uba ya rasa ƙuri'a da yawa saboda halin da Nasiru ya sa mutane a cikin jihar Kaduna a wannan lokaci. Sannan kuma sai maganan da ya yi na cewa Uba ya butulce shi. In za mu yi maganan butulci, har shi zai fito yana da bakin magana. Zan ɗan jawo tarihi don wanda ba sani ba sani. Wane ne ya kawo tsohon gwamnan a siyasan Kaduna, ya tallata shi, ya sai da shi mutanen zuwa mutanen jihar Kaduna? Ba kowa ba ne, Sanata Suleiman Hunkuyi. A lokacin da muka kafa APC a cikin jihar Kaduna a 2014, har muka yi takara a 2015, Suleiman Hunkuyi shi ya ɗauke shi ya dinga shiga da shi lunguna-lunguna, ƙaramar hukuma, ko'ina. Sun yi takara ne da shi da Isa Ashiru. Me ya faru a wannan lokaci? Canza EXCO aka yi har iya cin firamare. A wannan zaɓe, tun ana zaɓen shugabannin jam'iyya, wanda ya kamata ya ci wannan shugaban jam'iyya wannan lokaci, Sadiq Mamman Lagos. Aka mashi yankan baya, aka kada shi, aka ɗora Bantex. Kuma waye wannan? Hunkuyi, saboda a tabbatar da Nasiru ya zama gwamna a wannan lokaci. Ya suka ƙare? Ba zan mashi ƙarya, bai rusa mini gida ba, bai kuma taɓa rusa duk wani abu da na gina a cikin jihar Kaduna ba, bai taɓa yi ba, duk da abubuwa da ya min da yawa da suka ma wa irin wannan rushe-rushe. Amma ya suka ƙare da shi da Suleiman Hunkuyin da ya taimake shi, ya kai shi, ya sayar da shi wani mutane, sannan kuma ya ɗora shi akan wannan? In ba din Suleiman Hunkuyi abin da ya ba a wannan lokacin primary election na 2014 zuwa 15 ɗin da Isa Ashiru shi zai ɗauki ticket na APC. Ya suka ƙare? Sun ƙare da gaba, sun ƙare da zage-zage, sun ƙare da cin mutunci da shi da wanda ya ɗora shi a wannan. Kamun 2015 ba a san shi ba a cikin siyasar jihar Kaduna. Don ko kansila bai taɓa takara ba, bai taɓa kuma goyon bayan kowane ɗan takara ya ci zaɓe ba. To, kar kuma mu manta, akwai wani abu da aka yi a wannan lokaci wanda ba a taɓa makuwa. A ce maka za a yi firamare, ka zo ka ɗaga hannun ɗan takara, abin da Buhari ya yi kenan. Akan ɗaga ɗan hannun ɗan takara ne bayan an gama firamare, za a yi zaɓe general election, amma shi Buhari ya zo ɗaga mashi hannu. To, Suleiman Hunkuyi da ya ɗora shi ya zama gwamna, suka ƙare? Saboda haka a halin yanzu mafi yawancin kurakurai da cin mutunci da zalunci da aka dinga yi a cikin jihar Kano daga shekara 2015 zuwa 2023, yanzu shi Uba ya sa shi a gaba. Shi ya sa a gaba ke ne ke neman maslahan wannan abu. Rikici da ke tsakanin mutanen arewacin Kaduna, mu Hausa Fulani, da 'yan kudancin Kaduna, yanzu an fara samun sauƙi. Ta'addanci da ya addabi jiharmu a kudancin Kaduna, wani ɓangaren jihar kudancin Kaduna, ɓangaren Central na Kaduna, an fara samun sulhu tsakaninmu. Mutane 'yan kasuwa da ma'aikata, wannan fargaba da tsoro da suka fada ciki a wani shekara 8, yanzu an samu sauƙi. Sannan tattalin arzikin jihar Kaduna ya fara farfadowa, mutane sun fara kasuwanci da irin wannan abubuwa. Saboda haka ba wai maganan Uba ya butulce shi ba, dama can yana da nufi akan inda zai ɗora shi akan mulki.
Allah ne ya ɗauke shi ya ɗora. Domin idan Allah ya nufa za ka zama abu, ko na kusa da kai bai so, ko yana da wani munafunci a zuciyarsa ko wani tunani, za ga Allah ya kare ka kuma ya baka ƙarfi da kuzari kuma ya taimaka maka ka hau wannan kujera. Saboda haka wannan ba magana ba ne. Mu a jihar Kaduna mun san halin da muke ciki, mun san abin da muka faɗa, mun san masifa da bala'i da muka gani. Talakan jihar Kaduna ya san halin da ya shiga ciki. Saboda haka wani wanda ba ɗan jihar Kaduna ba, ba za ka zo ka yi mana magana ba. Saboda haka magana shine mutumin da yake kan mulki ya shekara 8 bai iya sa Tinubu ya ci zaɓe a jihar Kaduna, shine shi 2027 wai shi zai hana shi idan yana so ya ci, ko kuma mutumin da sai da waɗansu suka taimaka sannan ɗan takarar shi ya iya hawa kuma ya dinga mashi abubuwa na bugunta da hassada, sannan wai ya zo ya ce wai 2025 zai gaya mutanen Kaduna ba jahilai ba ne, kuma abubuwan da ya faru ba za mu manta ba. Shi mulki na Allah ne kuma lokaci kaɗan ne yake tafiya, amma inda kama mutane, inda ka ci masa mutunci da abubuwan da ka musu, ba wai mantawa da shi za su yi.